أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Masu kallon masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman, shiri na abin koyi daga rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tare da malaminmu, baƙuwanmu ta musamman, Malama Ma'asuma Sadiq. Barka da isowa cikin wannan shiri.
Barka kadai, mun gode sosai. Bismillahir rahmanir rahim. Ufawwid amri ila Allah, inna Allah basirun bi ibadihi. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ali Muhammad.
Malama, kamar yadda ya kasance a shirinmu da ya gabata, kin koro wani bayani akan yanayin, za a ce, tunani ko yanayin mu'amalan bambanci tsakanin mace da namiji, ko in ce yaro da yarinya. To sai lokaci mana halin shi, za mu zo ku ɗan faro daga farko, ƙilan a zama na ƙarshe wasu ba su ji farkon bayanin ba. Ko za a ɗan faro misalin daga farkon shi.
Insha Allah. Na gode ma Allah da ya bamu wannan taufiki, kuma muka kuma komo muka zauna kan wannan da za mu yi bayani wanda zai zamo koyo Abin koyi, which is Abin koyi, which is Sayyida Fatima salamullahi alaiha, da za mu ci amfani shi nan duniya da lahira.
Abin koyi. Abin koyi.
Ina godiya sosai ma Allah madaukin sarki.
Insha Allah.
Da farko dai, kamar da muke bayani yanda iyalai za su samu, za mu ɗauka Sayyida Fatima kamar role model a cikin rayuwarmu. Na zo na yi bayani saboda Sayyida Fatima salamullahi alaiha da kanta ta san ita cewa sanin kai don kanshi wani ci gaba ne a cikin rayuwa. Kamar da muka sani, akwai matsaloli a cikin family da yawa da in ka komo za ka ga kamar matsalolin nan saboda rashin sanin kai ne kawai. Ban san ni mace wane ne nake ba, wane ne stand na ba, namiji bai san shi ne wa ba. Ko in dai ina da yaro namiji, ina da yariya mace, wani irin bambanci suke da shi, da wani irin tarbiyya ya kamata in yi musu ba.
Bambanci.
Shi wannan yaro ko yariya wata rana za ta yi girma, ita ma ta zo ta zama mai Mahaifiya, ko ita ma za ta zama wani wuri, za ta dai rayuwa dai zai buɗe inda ya kamata.
Mahaifiya.
Amma abin da nake so ne in yi bayani, kamar da rannan muka fara bayani, wani irin tabi'o'i Natural tabi'a, naturally yanda Allah ya halicci bayinsa.
Ɗabi'a.
Allah da yake nan karimun rahimun, ya san yanda yake shiryar da al'amarin shi. In kin duba namiji yanda yake physically daban yake.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Na mace kuma, in an gan mace an san mace ne, alhamdulillah, zaki ga Allah ya bata waɗansu part wanda za ta taimaka.
Wani ɓangarori.
Bangarori zaki ga Allah ya bata mara wanda wata rana za ta riƙe yaro a ciki ta shayar nono ne. Kin gane me nake nufi? Amma namiji zaki ga gashi ma yanda Allah ya halicce shi. To Allah sai ya zo ya yi hankalin namiji daban da mace, kamar ranar yanda na fara bayani. Hankalin namiji yana nan into boxes, yani shabaka shabaka kowane shabaka kuma da nashi maudu'i. Yani in yanzu ina batun, kamar da na yi bayani, ball ne, ina batun karatu ne, namiji ne shi abin da yake batun shi yanzu shi kenan, ba shi da rapti da wani kuma ba zai yi.
Ba zai iya haɗa abubuwa.
Ba zai iya haɗa ba. Shi da yi rashin adalci.
Abubuwa ba.
Yanda hankalin shi yake ke yanzu, yana jin da Fatima, ko yana jin da phone, ko yana jin da football, ba zai yi komai at the same time ba, ba zai haɗa shi ba.
Kai tsaye ba.
Yanzu yana jin da abu da yana ji da shi ne, she ya yi shi kuwa yanda ya kamata. Amma mace, za ki ga mace tana wanke-wanke, ko in ta fita ta dawo, in dai mace ta fita ta shigo gida, yani in dai macen gida ne, ta cire hijabi, ta shiga kicin, ta shiga kusfa, ta gyara kaya yana zube kan kujera, ta hahaɗa shi, ta shiga kicin ta girka wani abu, za ta yi wannan duka a take.
Ko tana girki ma tana sauraron wani abu.
Ahsan, Za ta yi wannan duka a take. Saboda yadda hankalinta, banda shabaka shabakan nan, akwai wani igiya, ko in ce wani layi da ke iya hada wannan.
Wannan shabaka da wannan shabaka. Yanzu ina wanke-wanke, eh, yaro na yana makaranta, bari in kira ko mota ya zo. Tana wanke-wanke, tana iya jin magana, tana iya kula yara me suke yi a daki.
Tana wanke-wanke, tana girki.
Ahsant. Isa ba za ka haɗa yaro mace da yaro namiji ba.
Yarinya mace da yaro namiji
ba. Kin ga difference su ga su.
Akwai bambanci ke.
Aha. Isa me example na ba da example hankali saboda Misalin hankali, saboda hankali shine mutum.
Misalin hankali.
Hankali shine mutum. Isa wannan misali da na bayar, duk wanda ke da yaro namiji, ke da yariya mace, zaki gan daban ne. Sannan hormones da ke jikinmu, mu mata, yaran mata muna da nagging, tana son a kula da ta, a so ta, a ce mata tana nan, mun ganta, ga ta nan, mun san ki, kina kusa da mu.
Tana so ta ga ana kula sosai.
Tana son kula, tana so ji da kai, tana so a san kaman ga ta nan ita mata an ganta.
Tana so ta faso gari kenan a taƙaice.
Ahsanti. Yani Sayyida Fatima cikin irin wannan sanin kai da irin gentleness ta da ta san kamar ita mace ne, Mama Ali kuma ya gane kamar shi namiji ne, sai fita ya je waje, ya je aiki na ƙarfi, she ita ma tana gida tana jin da yara. Ba mu ce Sayyida Fatima mun limiting ta ga abin da take tarbiya ne kawai.
An taƙaitar da ita.
No, za a gaba za mu yi bayanin Sayyida Fatima da yawa wanda ke gwadawa Sayyida Fatima she's not a limited person. Ita wani irin mace ne wanda namiji, mace, yaro, kowa zai samu ya saya da ta as role model kuma ya samu abin da yake so a gare ta. Sayyida Fatima mace ne wanda Allah don kanshi ke alfahari da ita. Sannan in dai muna so mu ce mu Shiyawa ne ko mu musulmai ne, muna son manzon Allah, muna son gidan manzon Allah, abin da ya kamata mu komo kenan. Yanzu mun bar ma'anna musulunci suna yi yadda musulunci ya tsarar da rayuwa da ji da iyalai da simplicity da samun kwanciyar hankali da nasuwa a gida. Bai zama wuri ɗaya ba. Wannan yana baya hannu ne, wannan ya kama she abubuwa ya mai ya haɗu, ya yi sauƙi, ya yi kyau.
Ya haɗu ya yi daidai.
Ba za mu expect ko mu yi ta gudu Mu yi ta gudu abin da ya kamata da mu duba mu yi ba.
Ba mu yi tsammani ba.
Rayuwa in dai ba ka iya kayi abu ba, wannan bai sa ka yi ta gudun abin. Koyo kana yi zai yi, za ka heal, za ka yi. Don matsalolin family yanzu da yawa za ki gan.
Na iyali kenan.
Eh, akwai trauma da yawan da waɗansu suka samu a yaranta. Yanzu zai kawo shi a cikin gida ko da ta kawo shi a cikin iyali tana aikatawa. Kamar da muka faɗi, Sayyida Fatima wani irin gida ta tashi, wani irin tasiri ya yi a cikin yaranta, wani irin yara ta
Ta
tarbiyyantar da. Ba su ne Allah ke cewa cikin hadisi su ne shugaban aljanna ba? Ba ita ne wanda ta tarbiyyantar da Sayyida Zainab salamullah alaiha ba? Da Sayyida Zainab ta fara magana a lokacin daga Kufa ne ko abin nan, aka ce ko Imam Ali ne ya zo ya tashi.
Lokacin zamanin Imam Hussein kenan, Karbala.
Hussein Yani wani irin Eh, a yaƙin Karbala.
Yaƙin Karbala.
Wani irin tarbiyya Sayyida Zainab Fatima ta ba Sayyida Zainab har ta samu wannan encourage. Yau muna da 'ya'ya, amma wani yaro ba zai odo kamar da na yi bayani, na zon ba da difference tsakanin personalities. In dai yaro ba zai saya gaban mutane ya yi maganan, wannan ba aibi ba ne ba. Saboda kowane yaro da yanayin shi. Akwai waɗansu diya introvert, waɗansu extrovert ne. Amma ina so in ba da irin wannan misali saboda in ƙarfafa, in dai yaro ya samu confidence, ya samu ba ɗunkusa shi yana yin abu.
Ba a duk ƙwarin gwiwa.
Ehe, ana ba shi encouragement, ana ko ya yake.
Ana ƙarfafa su kenan.
Ahsanti, ko ya yake, ko introvert ne ko extrovert ne, zai iya yi explore inda yake.
Zai iya fitar da bayyanar da kansa.
Ko da ma abin da ya iya kenan dan kaɗan, zai iya explore abin a yanayin shi.
Ma'ana dai zai fitar da shaksiyansa.
Abin da Shaksiyan shi yanda ya kamata.
Yanda ya kamata.
Sayyida Zahra ta kasance ta ba yara tarbiyya ta wurin Kur'ani, ta wurin Kur'ani kamar da muka sani shine hidaya.
Spiritually yana upgrade rayuwar mutum, yana kuma yanzu mu duba wai mu muna kwaikwayo da manzan Allah da mutanen gidan shi, amma za mu tashi sati ɗaya ba mu san Qur'anin mu abin da yake faɗi ba, ba mu azkarin kirki. Azkari shine ka tunasar da Allah kullum, ka kasance kana godiya ma Allah. Amma yanzu zan ce wai ina kwaikwayo da irin iyalin da manzon Allah da mutanen gidan shi suke da shi. Ina kwaikwayo da iyalin shi, yani yanda suke yanayin rayuwarsu, amma ba mu zuwa muna apply. Yani mutum Ba mu aikatawa.
Ba ma aikata.
Mutum ka kasance kana kwaikwayo da abu, abin da ya fi muhimmanci shine ka kasance kana iya kokarta ka yi abin. Inda ina ce ina son Sayyida Zainab salamullah ko ina son Sayyida Fatima salamullah ala, yanda ta kasance tana magana da mai gidanta, sai zan koyi wannan ko wannan ke gwada ina son mutum. Yau ina son mijina, amma in dai ya yi mini magana bana ji, ina amfanin soyayya? Na ce ina son mace ko ina son matata, amma in dai ta bani shawara yanda rayuwa zai yi sauƙi mana, ban jinta, ina soyayya wurin?
Ya kamata dai akwai fahimta da bin umarnin miji da kuma da fahimtar juna.
Eh, banda fahimta. In dai ina son abu, In bi abin. In bi abin, don ba zan iya ce ni ina son abu ba amma ban aiki da maganan abun ba. Kamar yadda nake son ja hankulanmu, in dai mun ce mu mazhaban Ahlul Baiti ne, muna son su, mutanen gidan manzon Allah, muna alfahari da su. In kukansu ya zo, za mu yi kuka da su. In dariyansu ya zo, za mu yi dariya da su. In jin daɗin su ya zo, za mu yi jin daɗi da su. To mu kasance muna aikata abin da ko da ma ba duka ba, tunda mu mutane ne, ba mu ya mu yi komi yanda suke so ko yanda suke, don su masu mai ne. Amma za mu yi muna kwaikwayo da iyalan Bibiyansu da yanda suke tafiyatar da al'amarinsu.
Bibiyansu.
Na.
To, muna godiya sosai malama da wannan bayanan naku. Sai kuma tambayar mu na gaba, yaya ibadan Sayyida Zahra salamullahi alaiha take da kuma kasancewanta da Allah, da kuma a wannan zamani wace hanya za mu bi wajen ganin mun yi koyi da ita?
To, alhamdulillah, Sayyida Fatima salamullahi alaiha mu ce mala'ika ne akan bankasa. Sayyida Fatima ta kasance a wurin ibadanta ba ta wasa. Yani Sayyida Fatima a dare in ta tashi tana ibada, ka san mutum na ibada, yani ma'anan ibada.
Da sunansa ibada.
Na'am. Yau ni da ke ko sallah raka'a biyu za mu yi, hankalinmu na wani wuri. Ba mu da hudur, ba mu da wannan presence, ba mu da wannan tunasar da abin da ya samu ka zo muka saya kan sajjada muke sallah ba. Raka'a biyu fa na sallah muna Allah Allah mu tashi mu je mu yi baccin mu abin. Akan mun san kamar Allah ya ce ya halicce mu ba don komai ba illa liya'budun, illa mu zo mu yi mishi bauta.
Nan mu
Amma yau sallan mu dai mun ga dama, lokacin da muke yi sai mun ga dama. Amma Sayyida Fatima za ta tashi dare, in ji Imam Hassan yana cewa zan ji na ta ɗauka hannu tana makotai Maƙwabta addu'a.
Maƙwabta.
Tana kasance tana yi musu addu'a kuma tana gwada ma Allah godiya, tana da gratitude, yani tana gode ma Allah. Kuma Allah ya, kamar da muka faɗi, Allah mun sani a cikin Qur'ani, wala in shakartum la azidannakum. A cikin ibada ba shine kawai mu tashi muna sallah ba. Sayyida Fatima ta kasance tana yawan godiya ma mahalicinta, tana nuna shi a cikin ibada, tana kuma gwada shi a cikin rayuwanta.
Rayuwanta.
Amma yau zan ce alhamdulillah, Allah na gode da ka bani yaro. Akwai wata mata da zaki ga shekara 4, 5, 6 tana neman yaro, ko shekara 20 tana neman yaro, amma Allah ya bata wannan yaro. Ya take duban wannan yaro? Shin tana gan Allah nan da ta roke shi shekara 20 nan a cikin wannan yaron nan? A'a, sai mu gaji. Wasu mu kuma Allah ya bamu 'ya'yan, ya bamu maza na gari, ya bamu mazaje na gari, ya bamu yara lafiyayyu, ya bamu yara shiryayyu, amma ba mu nuna ma Allah a cikin rayuwarmu kamar mun gode. Godiya yana nan in the form of everywhere, everything. Kamar za ka ce alhamdulillah, ya wani ya baka abu, na gode. Ka ce na gode, amma sai mai shi ya zai ga abin da ya baka Yana yawo kasa ko kin ga koya ko mu da muka zama mutane Amma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka kasance kuna godiya ni zan kara muku.
ba a kula da shi kenan.
To in Allah ya ce zai kara maka abu, sai dai albarka kenan. Sayyida Fatima ta kasance tana godiya ma Allah, tana ibada yanda ya kamata, in tana sallah ta san wa take gaban shi take sallah. Sayyida Fatima ta
Ba tana sallah ba, tana tunani.
Tana a'a, yau ni da ki muna tunani, muna sallah sai mu fara, to yanzu za mu fara tunani inda muka gan shi, inda za mu gan shi, Yaro bai je school ba, bai dawo ba, ya te makaranta bai dawo ba.
abin da ya ɓace a kicin ko a ɗaki, a lokacin za a tuna. Dawo ba.
Eh, jiya da dare mijina me yasa yi min wannan magana? Ya Allah, ya rena ni. To Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta kasance tana dokan rayuwanta da tana ga gidanta duka sajada ne, yani cikin kicinta ma
ibada take yi.
Cikin wurin ta, kamar tana gan kanta a Matan Imamu Ali ma ibada ne.
Wurin aikenta.
Tana gan kanta kamar in saya in shiryar da 'ya'yana, in gwada musu karatun Kur'ani ma ibada ne. Yani a nan nuktan da ke cikin shine ibada ba kawai sayawa gaban huzurin Allah kai sallah kawai ne ibada ba. Mu mata za mu sa niyya ne kullum, taubatan nasuhan, kamar na yi niyya, na yi tuba, ina so yi abu kaza, Allah ka saka mini.
Kamar a misali yau za ta yi shara, sai ta yi niyya ga Ahlul Bait, ta ce yau zan yi shara Sabida Allah.
Zan yi saboda Allah. Saboda Allah ka ce yi aure, yi Biyayya, yi wannan.
ibada.
Sayyida Fatima haka ta kasance tana rayuwanta, ta ga rayuwa ya yi mata sauƙi.
Tare da salati da sauransu.
Ta kasance tana yi ma mutane addu'a in tana ibada. Ta kasance tana kula da mutane, tana kiyayewa, tana taimaka ma mutane. Duka ibada ne.
Ma'ana tana kiyaye haƙƙin mutane.
In ji Allah wai mu samu ikhlasi cikin al'amarinmu, duka ibada ne. In dai ina yin abu ba dan ina yi a gani ba, na yi shin zan zauna ina sa ce hajiya wani kaza ai ta ba da sadaka kuɗi kaza. Duka in da mu duba rayuwarmu duka ibada ne in dai mun sa niyya na ƙwarai. Sayyida Fatima ta kasance tana taimaka ma matan wannan zamani, tana ba su nasiha, tana kula da al'amarinsu kuma tana kiyayewa. Duka ibada ne. Yau na ji gajiya, na yi kaza, na yi kaza, amma an nemi gare ni a gida in yi ma yaro kaza, na yi shi saboda Allah, shi ka samu lada. Duka ibada ne. Amma zan ji hankulan mata mu kula da kanmu, mu dinga ma 'ya'yanmu addu'a, mu yi ma iyalinmu addu'a. Wani lokaci ba a komai muke gani ba. Mu kasance muna kiyaye kanmu da addu'o'i masu albarka. In kin tashi da safe, ki daga hannu, ki san kaman ba wanda ya halicce ki she Allah, kuma ba wanda zai miki she Allah. Wannan devotion, wannan yaddan nan Za ki yi, Allah kuwa ya karɓi addu'anki.
Yarda da yaƙini.
Amma ni da ki yau za mu yi ta addu'a, muna dai addu'an dai ko muna sallan nan dai saboda an ce mun sallah so 5 a rana. Amma in dai mun san me yasa muka zo duniya, me Allah yake nema a gare mu, ba sallan mu ba, me Allah ke nema sallan mu yayi. Duba Sayyida Fatima salamullahi alaiha, in ta tashi dare tana addu'a, arashi yana shake ne. To ni da ke Wani irin dauda Sayyida Fatima ke da shi, ko wani irin manzon Allah yana kuka yana addu'a, aka tambaye shi wai ba zan gode ma Allah na ba?
Yana girgidi.
Ba ki daga hannu ki gode ma Allah ya baki yawancin rai. Kin je hospital kin ga yadda rayuwa ya kasance.
Asibiti.
Mutane saboda hucin da za su yi kawai ma sai sun biya kuɗi.
Numfashin da za su
Na'am. Yani wannan duniyan nan da Allah ya ba mu, kamar da muka sani, wani lokaci sai kana zaune sai abin ya faru. Yani rayuwa za mu san kamar waɗanda suka zo gabaninmu sun tafi sun bar mu.
Yana canjawa.
Mutuwa yana nan. Mutuwa yana nan, kuma za mu koma ga Allah. Da Allah ya ce ya halicce mu so mu zo mu yi ibada, me yasa ba za mu duba mu yi wannan ba? Amma yanzu abin da bai dame mu ba shi muke. Mun ji da phone, mun ji da abin da bai kamata in kallo ba nake kallo ba. Yanzu a phone, yanzu manzo A waya.
A waya.
Yanzu Imam Zaman ya ce, Masuma, ki bani wannan wayan ki aro in duba. Zan ya doki ƙarfi na da ido in ba wannan, in ba Imam Zamanu na.
Cikin
Saboda a fonin nan yanzu ba bala'in da ba shi ciki.
Cikin waya.
Iyali na fasawa saboda wannan phone. Mun tashi saboda mu ke da mu ne mai password ba, mu ne mai phone ba.
Ana samun matsala a cikin iyali.
Isa abinda muka ga dama shi muke yi a cikin phone nan.
A cikin waya.
Wayan nan. Amma yanzu sai mu manta menene hadafin wannan duniya. Kan mu zama muna gifila, tun da dai mu mutane, mu insani ne, mutum mai mantuwa ne. Amma shin ba mu gan kusa da mu abin da ke samun ma mutane? Yau ki ga wani ya samu hasari, yau ki sa Allah yana tsoron ki ne. Ki ga wani yau baya da lafiya ya faɗi, an ce inna lillahi wa, ai ke baki fi Allah yau ya karɓi ranki a yanyan yanzu nan. Amma mun manta kamar wane ne Allah, wani irin yawancin rai ya ba mu, wani irin lafiya ya ba mu. Yanzu na zo na saya ina sallah ko 2 seconds in samu wannan huzuri, wannan tunasarwa kamar gaba gani gaban Allah na wanda ya halicce ni, kuma yana ji. Ku kasance muna addu'a, muna ma iyalinmu addu'a, muna gode ma Allah, kuma zai kara mana insha Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon yin shi. Mu mutane ne, ya taimaka mu ne, ba mu taufiki wanda za mu yi da shi insha Allah.
To malama, muna godiya sosai da amsa wannan tambaya naku. Tambaya na gaba shine, ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha a matsayinta na matar gida kuma mai iyali, yaya ta kasance tana daidaita lokutan ibadan nata? Tunda mun yi magana akan ibada ne, to kin ga ko da yake ibada ba kaɗai zama a yi sallah ba ne kawai, ibadoji sun ƙunshi abubuwa da dama. To da kuma ayyukan gida irin su kula da gida, kula da mijinta, kula da 'ya'yanta da dai sauran abubuwa. To za mu ɗan so mu ɗan ji bayanai dangane da wannan ɓangaren nata.
Kamar Ya take balancing?
Tana daidaita su kenan.
Na'am. In mun zo Sayyida Fatima salamullah alaika, wanda muka yi bayani. Sayyida Fatima tana ga kama ni yanzu uwantaka na ma ibada ne.
Yani mahaifi, zamanta a matsayin mahaifiya ibada ne.
ma Ba ta differentiating abu.
Ba ta bambanta abubuwa.
Yani Sayyida Fatima tana so mu gane kaman mu'mini shine wanda ke da wayo. Ba in kiyaye yin abin nan saboda Allah ya ba zai kama ni a wannan lokaci ba. Amma mu'mini shi ke da wayon duniya da lahira. Yani ni na san kamar idan na yi wannan abu, ba duniyan nan ba, lahiran nan. To shi ne matukan muhimmanci. Amma yau mu ni da ki muna escape, muna fita ciki, muna gudu ciki saboda ai Allah ba zai kama mu.
Guduwa.
Amma mu'mini yana tunanin yau, yana tunanin gobe. Wato Sayyida Fatima ta kasance tana haɗa shi biyun gaba ɗaya kuma ba ta bambantawa. Ba zai kiyaye ta ce kamar wai saboda ni yanzu haka ina yanzu example, Sayyida Fatima ta kasance, misali, ta kasance ko cire shinkafa take yi a Aha, tana Tana gan shi kamar ibada.
Misali. Tsince shinkafa. Tsince shinkafa.
Tana sha, ai mun san akwai hadisai da yawa wanda ke gwadawa kamar iyaye mata, in dai kina shayarwa akwai ladan da kike samu.
Na daba.
In kina shayar da yaro nono, in kika doki ciki, wahalan da kike yi, mun san kamar mace ta haihu kamar an wanke ta ne, ba ta da laifi, sai da hakkin nasu.
Ba ta da zunubi.
Sai dai hakkin mutane da muke ci. Yani in mun zo tsakaninmu da mutane mun gyara. Mu iyaye, ko in ce mu mata, muna da ma upper hand da tausayi da Allah yake shafa mana kullum, yau da kullum. Yau zan yan kasance in san kamar idan na cire zan shayar da 'ya'yana ko yaro na, na yi addu'a Allah yana karɓa, kenan abin da nake yi ma ibada ne. Yau na kasance na gaji, yaro ya zo, ga school, ga homework, ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma in sa shi a madadin ina yi ne saboda Allah. Karin duba shi kamar ina yi ne ai na zama uwa, ya zama min dole yi na gida. In kasance ina yi shi kuma ina da yadda kamar Allah zai karɓi a wurina, kuma karbabbe ne, kuma mu zama responsible. Kamar da na faɗi, da yawa mu muna gudu al'amarinmu saboda har wa yau ba mu heal ba.
Na ce ba mu heal ba, akwai waɗansu traumas, akwai wani mushkiloli, matsaloli wanda rayuwa ya koya mana.
Mishkila da wani matsaloli.
Da yau yanda nake gan abu ko nake kallon abu, sai da ban san yanda ke kike kallon shi ba. Ni zan gan wani abu ce, "Wow, masha Allah, ga abin yayi kyau." Wani saboda abin da ya taba gani, trauman da ya gan kan wannan irin abu da ya gani, zai zama mishi kamar fushi ne ko wani ni bai yi mini ba. Isa mu kasance in dai muna da kurji a jikinmu, mu heal, mu kasance mu yi me, mu kwantar da hankalinmu, kuma mu kasance muna yafuwa. In dai ba za mu yafe ba, irin wani abu haka ba mu gan shi haske, ba mu gan shi gashi nan. Yau ina cikin gidana, ina son kasance na koyo, na yi abu saboda Allah, amma na tuna abin da ya faru da ni da mijina lokacin da nake neman kuɗi bai bani ba. Ai sai ki gan yanda zan yi ta kallon abin nan, na ta yi ne kamar ba ibada ba. Mu yi tunani, yau idan na mutu za a bisa ni.
Da a birne mutum.
Da a binne ni. Abin da na yi, aikin da na yi a duniya, shi zai gwada wani irin akiba nake da shi a ƙarshe na. Ba zuwa ce me yasa wani da ba ce saboda wani ta yi min kaza, ko wani ko mijina ya min kaza, ko dai saboda Allah ya hada ni da yaro mara jin magana, shi yasa na yi haka.
Mai ƙiriniya.
Na'am, ya kamata mu kasance muna tunanin kanmu. In don an zo tambaya, za a ce kai me kai, ke me kika yi?
To malama, kin koro bayani mai amfani, gashi kuma yau ma lokaci ya mana halinsa.
A madadin
Insha Allah a zaman mu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Masu kallon masu daraja, da fatan kuna kasancewa cikin wannan shiri mai albarka na shirin Abin Koyi daga Sayyida Zahra. Malama ta yi mana bayani akan ɓangaren ibada. Ibada ba sallah kaɗai ba ne, a ibada ma ko da sharan gida ne matar gida take yi, shi ma ibada ne. Ko da wasu ayyuka ne bayan da haka, irin kula da yara wurin karatunsu da sauransu, duka su ma ibada ne ga Allah Ta'ala. To Allah ya ba mu taufiƙin aiki da shi. Anan muka ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.